Bayani akan sirrin daɗi. Mu saka labule kar yara su ji abin da zan faɗa miki. Na zauna na yi wani nazari akan wasu abubuwa da mazaje suke so a lokacin da ake saduwa. Shi yasa na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, sai na sanar da matan gaba gaban goshi domin su ma su sanar da al'umma su ma su ƙaru. Abu na farko shine namiji yana bala'in son mace ta dinga tsotson kan nonansa. Ki saka ɗaya a bakinki ki dinga mulmula masa ɗayan da hannunki. Na biyu, namiji yana son mace ta dinga tsotson leɓen bakinsa na sama tana ƙasa gami da haɗawa da harshensa. Idan kika gwada haka za ki ba wa wata labari. Abu na uku, namiji yana matuƙar son mace ta dinga tsotson kan kaciyarsa da bakinta, musamman ma idan tana haɗawa da 'ya'yan marenansa. Sai dai kawai kada ki ji, sai dai ki ji kawai yana ɗauke numfashi, yana rufe ido, yana ƙara miƙo miki ita. Ni a tunanina iyaye zan iya ce miki tsotson kan azzakarin namiji da baki ya fi masa daɗi akan ya sadu da ke, saboda yanda na ga nawa mijin yake yi da yanda na ji yana yi. Kuma karki ɗauka hakan ƙazanta ne. A'a, ba ƙazanta ba ne, illa sai dai hakan ne ƙaruwan na suke ƙwacewa mata. Ta wannan hanyar ne wasu matan ake ƙwace musu mazajensu. Kuma a ganina idan ba za ki tsotsi kan azzakarinsa ba saboda kina kyama, to me yasa kike so ya sa bakinsa a gindinki? Ai shi ma yana son kansa. Ni dai shawara ta da zan baki shine abin da kika san idan kin yi wa mijinki zai ji daɗi kuma ya ƙara soyayya a tsakaninku, to har karki sake ki yi wasa da shi. Yawwa, na jiyo muryarsa yana shigowa, yi maza ki sake mun labule, ki tafi gidan mijinki sai wata rana. Kila ma sha'awa ce ta dawo da shi. Hajiya, gyara shimfiɗa kan mai house ya ji daɗi sosai. Hajiya, tun yamma ki sha kayan ƙarin ni'ima, kin gama girki, kin sha wanka, kin tsara kwalliya, fitacciyar kwalliya mai kyau da ƙananun kaya. Ki tura gidanki, kin shafa turare mai daɗin ƙamshi a kan bed ɗin sha'anin. Kina jin ƙarar motar mai house, yi sauri ki je ki ce mai diya marhaba buka. Idan da kaya a hannunsa, yi maza maza ki karɓa. Idan kin zo, kar ki ɗan turo ƙirjinki gaba yadda zai gansu a tsaitsaye, sai ki ɗan manna masa kiss a kumatu, ki riƙo hannunsa ku shiga ciki. Hajiya, cirewa mai house takalmi ba yana nufin ya zauna ba. Ki yi ƙoƙari ki ɗan samo masa ruwa mai sanyi, ki ce mai diya, ga wannan kaɗan sha kafin ka yi wanka ka ci abinci. Kai masa kof ɗin daidai bakinsa. Idan ya kama ya sha, sai ki ce cikin shagwaba, mai diya, zo mu je ka yi wanka. Ta yashi cire masa kaya, raka shi ban ɗakin, ki ce mai diya, na cuɗa maka bayan nan. Nan da nan za ki ji ya yi saurin cewa eh my sweet. Zami kayanki ke ma, faɗa kansa cikin baf, ɗauko sabulu ki fara shafa masa a cikin. Nan da nan za ki ga ya fara shafo wasu abubuwa a jikinki. Kamo kunnensa cikin shagwaba ki ce kai my dear, ka bari sai an jima, yanzu dai ka bari na gama yi maka wanka ka je ka ci abinci. Sai ki ji ya ce kai sweetie, ki bar ni mana. Sai ki ce My dear, ba na son yunwa ta kama ka a halin yanzu da na fi so, na fi son ka ci abinci tukuna. Ku gama wankan ku tsaf, ku fito, yi sauri ɗauko tawel, goge masa jikinsa, shafa masa body spray mai daɗin ƙamshi, ɗauko masa ƙananun kaya ta yashi sakawa, kama hannunsa ki kai shi Kano kan dining ku ci abinci cikin nishaɗi. Kuma kuna gamawa an yi kiran sallar magariba, je ku yi alwala, mai house ya ja jam'i. Bayan kun idar, kunna muku kallo, kwantar da kanki kan cinyarsa, kuna ɗan hira yana sosa miki kanki, tashi ku yi sallar isha, yanka muku kankana ku sha. Bayan kun gama ɗan shagwabe-shagwabe, my dear, ni fa bacci ya taho, dama abin da nake so kenan. Nan da nan zaki ji ya ce, to taho mu je mu kwanta hajiya. Bayan kun kwanta a gado, fara shafo masa kunne kan bakinki kusa da kunnensa, my dear, I love you. Anya akwai wadda ta kai ne sa'ar miji kuwa? Sai ki ƙara ganinsa ya koma ya sake narkewa. Zuro hannunki kan nonansa ki fara murza kansa, ki sa bakinki a kan ɗaya kina tsotsan ɗaya, taho kan cibiyarsa ki sa harshen ki ciki kina juyawa. Ko ya sa kan babbar hajiyar, dinga shafa ta da hannu, kamo tubers ɗin nan guda biyu da bakinki, tsotse su ki lashe. Dawo kan babbar hajiya, tsagar nan ta kanta, tura harshenki ciki kina sosa gunda harshenki, kama kan daidai kan babbar hajiya ki tsotse masa shi, zaki ji wani ihu da zai saki, ki lashe masa ita tas. Nan da nan zaki ga ya kamo ki ya danna nononki a bakinsa, ya kamo ɗayan, ya kamo da ɗayan hannunsa, ɗayan a hannu kuma ya zura shi cikin busi ɗinki yana lailayawa. Tuni ke ma za ki canza salo, kina ɗan kukan kisa, kina zura hannunki ɗaya kina shafo hajiya babba. Ai hajiya ba zai san sanda. Ana so ko da yaushe idan mijinki zai kusance ki ya ji ki a matse a matse kike. Ba a son lokacin da miji zai kusance ki matarsa ya wuce sirf. Don haka yake da kyau mace ta riƙa kula da gabanta kar ya buɗe. Abubuwan da ke matsa mace suna da yawa. Misali, bagaruwan Hausa ana dafa ta da ganyen magarya ko ita kaɗai a riƙa wanke gaba da shi, ko a riƙa zubawa a baho ki zauna a ciki da ɗumi-ɗumi kamar minti 30 aƙalla sau biyu a sati. Sai kanumfari ana dafa shi a sha da zuma da zafi-zafi, ko a jiƙa ya kwana, da safe a tace a sha da madara da zuma. Ana kuma dafa ta a zauna a ciki da ɗumi-ɗumi ta, ko a ringa yin tsarki da ruwan, ko kuma a zuba kanumfarin garwashi a tsunguna shi shi ma sau biyu a sati. Ƙwallon mangwaro idan kika tafasa za ki ga ɗan ciki fari, haka ana busar da shi a daka a kwaɓa da zuma a riƙa matse da shi. Bayan isha'i idan za ki kwanta bacci, ki wanke ko kuma ki dafa ɗan cikin da bagaruwa a wurin tsarki, a ringa yin tsarki da shi ko a zauna a cikinsa shi ma aƙalla na kwana 3 a sati. Almaski fari ko ja, ki daka kanumfari ki tankaɗe ya yi laushi, sai ki kwaɓa da miski da man zaitun. Yawaita amfani da shi na matsa mace sosai sosai, kuma kullum cikin ƙamshi yana gyara mace, macen da ta haihu sosai, musamman da jinin haihuwa ya ɗauke, ki fara amfani da shi har ki 40. Idan wannan ta faru da ke, za ki iya tsarki da ruwan ɗumi Ko ruwan bagaruwa na tsawon wata 3 ko wata guda. Sai kuma matsi, shi ma za ki yi shi saura sati 2 aurenki, kuma wannan mun daɗe da yin bayaninsa. Kayan haɗi: ki daka garin zogale, ki tankaɗe shi, ki samu man kaɗanya, wato ana samu a wajen masu maganin gargajiya. Ki samu man zogale, ana samu a wajen masu Islamic medicine. Ki samu ƙaro shi wanda ake tawada da shi, kuma ana wanke hula da shi, ana samu a wajen masu kayan koli. Ki samu man shanu, ana samun sa a wajen masu yarda nono. Duk ki haɗa su a waje ɗaya, ki kwaɓa su su yi kamar sa'o'i 5, ma'ana awa 5. Za ki ga sun haɗe, sai ki matso da shi, kuma za ki iya raba shi uku, gida uku kenan, wato ki matsi da shi sau uku a cikin sati 2. Ku bi mu cikin shiri na gaba don jin mahimman darussa da kuma abubuwa masu matuƙar mahimmanci. Yanzu abin da ya rage muku kadai shine ku danna liking, sannan ku danna subscribe domin samun dukkanin shirye-shiryen mu da muke kawowa.